الله كثيرا. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan huɗuba ta yau a wannan rana ta Juma'a wadda ta dace da 10 ga watan Sha'aban, hijiran manzon tsira annabin rahama Muhammad ɗan Abdullahi, salawatu rabbi wa salamuhu alaihi, daga Makka zuwa Madina, shekara 1444, wanda ya dace da 3 ga watan 3 shekara ta 2023 miladiya in sahal khabar, a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Abi Dharrin al-Ghifari, da yake a nan Garki, babban birnin tarayya Abuja. Huɗuba tana magana ne akan yadda mala'iku ke kai rahoton ayyukan bayi da kuma tsokaci akan falalar yawaita ayyukan alkhairi a cikin wannan wata na Sha'aban. Bayan godiya da yabo da jinjina da muke tabbatar da su ga Allah subhanahu wa ta'ala, tare da shahadataini da salati da sallama su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da alayensa da sahabbansa da wa'inda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Ya ku ‘yan uwa musulmi, hakika daga cikin hikimomin Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mala'iku wa'inda ya ba su aikin rubutawa da kiyaye ayyukan da bayi ke aikatawa, kuma ya ba su aikin kai rahoto na wa'innan ayyuka na bayi. Wannan kuwa saboda hikima ta Ubangiji, ba don Allah subhanahu wa ta'ala ya jahilci halin da wato bayansa suke ciki ba, domin Allah maɗaukakin sarki babu wani abu da ke ɓuya a gare shi, ya san abin da ke ɓoye kamar yadda kuma ya san abin da ke bayyane. Ubangiji ta'ala yana sane da abin da ke ƙarƙashin ƙasa. Babu wata bishiya da kunnanta ko ganyenta zai tsinko ya faɗo a ƙasa face da sanin Allah. Babu wata ƙwaya da take cikin ƙasa a cikin duhu na dare ko na jeji face Allah subhanahu wa ta'ala yana sane da ita. Babu wani ganye busasshe ko ɗanye da yake motsawa face da sanin Allah, kuma duka wannan yana a cikin littafi na Lauhul Mahfuz. Ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin Suratu Faɗir cewa zuwa gare shi, ilaihi yas'adul kalimu tayyibu, zuwa ga Allah ne daddaɗar magana ko daɗaɗan kalmomi suke hauhawa. Wal amalu salihu yarfa'uhu. Allah madaukakin sarki shi ke ɗaukaka wato aiki na ƙwarai zuwa gare shi. A fassara ta biyu kuma, aiki na ƙwarai shi ke ɗaukaka abinda mutum ke faɗa na kalmomi masu kyau, tasbihi, tahmidi, tahalili, hailala, hauƙala, mash'ala da sauransu, da istighfari da salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Al-Imam Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di, Allah ta'ala ya masa rahama, yana faɗa a ƙarƙashin tafsirin wannan aya cewa wato abin da ya shafi ƙira'a ta Alƙur'ani, karatun Alƙur'ani da tasbihi da tahmidi da tahalili da dukkanin kalmomi tsarkaka, to suna hauhawa zuwa wajen Ubangiji a lokacin da bawa ya ambace su ko ya karanta su da nufin ibada. Sannan akan bujuro da wa'innan kalmomi da wa'innan azkar da mutum ya karanta, za a bujuro da su ga Ubangiji. Allah ta'ala yakan yi yabo ga mutanen da suke yawan ambatansa, suke yawan tsarkake shi, suke yawan faɗin kalmomi tsarkaka masu tsarki dangane da shi a cikin bayi. Allah yana ɗaukaka ne abin da ya shafi ayyuka na gabbai da kuma ayyuka na zuciya.
To duka wannan yana hauhawa ko ana kai wa Ubangiji rahoton wa'innan ayyuka na bayi. Al'imamu Nasiru Sa'idi ya ce, wasu malamai kuma suka ce, al'amalu salihu yarfa'uhu, ma'ana kamar yadda muka ambata a baya, ayyuka na ƙwarai na bawa su suke taimakawa maganganunsa da abubuwan da ya faɗa ko ya furta su isa zuwa wajen Ubangiji a cikin rahoton ayyukansa. Malamai magabata sun ambata cewa akan bijiro da ayyukan bayi zuwa ga mahaliccinsu a bisa wato nau'i ko yanayi guda uku. Yanayi na farko ko nau'i na farko shine yadda ake bujiro da ayyukan bayi a kai rahoton ayyukansu zuwa ga Ubangiji a kowace rana. Wannan ko yakan faru sau biyu a kowace rana, a cikin dare da kuma yini. Kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ambata a cikin hadithin sahabi Abu Huraira, Allah ta'ala ya ƙara yarda da shi, cewa ya ta'aqabuna fikum mala'ikatun bil laili wa mala'ikatun bin nahar. Akwai mala'iku da suke exchanging na duty, wato suke musayar, suke karɓar juna ta fuskar abin da ya shafi aiki, suna musaya a lokacin dare da kuma lokacin yini. Wa yajtami'una fi salatil fajri wa salatil asri. Wa'innan mala'iku suna haɗuwa da juna a lokacin sallar la'asar da kuma lokacin sallar asuba. Ma'ana wa'inda suka kasance tare da ɗan adam daga lokacin sallar asuba, to za su ci gaba da zama tare da shi, suna rubuta duk abin da ya furta ko abin da ya aikata ko abin da ya faɗa har zuwa lokacin sallar la'asar. Idan lokacin sallar la'asar ya yi, sai wasu mala'iku su zo sai su karɓi aiki a wajen wa'innan mala'iku da suka kasance tare da shi daga lokacin safiya zuwa lokacin sallar la'asar. Su kuma sai su ci gaba da aiki, suna bibiya tare da kiyayewa da rubuta ayyukan wannan bawa har zuwa lokacin sallar asuba, sai kuma wasu mala'ikun su zo. Haka suke musayar aiki. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, thumma ya'ruju alladhina ya'tu fikum fayas'aluhum rabbuhum. To wa'inda suka zo suka kasance tare da ku, idan suka hau sama, sai Allah ta'ala ya tambaye su, wa huwa a'lamu bi halihim, tare da cewa Allah shine mafi sanin halin bayinsa. Tambayar da zai musu sai ya ce, kaifa taraktum ibadi, ya kuka baro bayina, a wani hali, a wani yanayi suke? Fa yaquluna taraknahum wa hum yusalluna wa atainahum wa hum yusallun. Mun baro su suna sallah kuma mun same su suna sallah. Domin wanda suka zo lokacin sallar asuba sun samu bayan Allah suna me? Suna sallar asuba. To kaga za su tafi lokacin sallar la'asar, to kuma za su bar su suna yin sallah. Kaga mutumin da baya samun halartar sallar asuba cikin jam'i, shi babu sunan shi. Za a ce an baro shi yana me? Yana barci, ko yana online, ko yana kaza, ko yana office, ko kuma yana ƙirga kuɗi, ko yana shirin zuwa kasuwa, ko kuma yana kan hanya. Allah ta'ala ka tsare mu. Haka kuma wanda shi ma baya samun halartar sallar la'asar, to shi ma kullum a rahoton shi za a ga cewa he is absent, ba a same shi, ma'ana dai ba a baro shi yana yin sallah. Al-Imam an-Nawawi, Allah ta'ala ya masa rahama, yake faɗa a cikin Al-Minhaj fi sharhi Sahih al-Imami Muslim ibn al-Hajjaj, sharhin da yayi wa Sahihul Imami Muslim, cewa ma'ana ya ta'aqabuna, wasu mutane ko wasu tawaga ta mala'iku sukan zo bayan wasu kuma sun tafi. Haɗuwarsu kuwa a lokacin sallar asuba da lokacin sallar la'asar, wannan tausayi ne da jin ƙai na Allah Maɗaukakin sarki ga bayansa, ta yadda ya karrama su, sai ya kasance haɗuwar mala'iku ɗin tana kasancewa ne a daidai lokacin da suke sallah, kuma a bar su a lokacin da suna sallah, wanda wannan rahama ce da jin kai ta Ubangiji, don ya kasance mala'iku za su ba da shaida cewa sun samu bayin Allah suna sallah kuma sun bar su suna yin sallah. To wannan shine yanayi na nau'i na farko da ake kai rahoton ayyukan bayi zuwa ga Ubangiji. Sai kuma nau'i na biyu, rahoto da ake kaiwa duk sati. Wannan kuwa kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa a cikin hadithin Abu Huraira, wanda al'imam Muslim ya fitar da shi, hadithi mai namba 6711. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akan bujuro da ayyukan bayi a ranar ko a kowace a duk sa, wato akan bujuro da ayyukan bayi a ranar Alhamis ta kowane sati da kuma ranar Litinin ta kowane sati. Sai Allah subhanahu wa ta'ala, idan aka kawo rahoto na sati ɗaya kenan, sai Allah ya gafarta wa dukkanin mutanen da ya kasance ba su shirka da Allah. Idan aka ga rahotonsu, aka ga ayyukan da suka aikata da irin ƙoƙarin da suka yi da hoɓɓasa da suka yi wajen yi wa Allah biyayya da zartar da abin da Allah ya ce da nisantar abin da Allah ya haramta, sai Allah ta'ala ya ce, to wa'innan na gafarta musu kasancewar ba su shirka. Sai fa mutumin da ya kasance akwai gaba da adawa tsakanin shi da ɗan uwansa, to wannan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da mala'iku, ku jinkirta littafinsa har sai sun daidaita a tsakaninsu, sannan sai a gafarta musu. To wannan nau'i na biyu kenan, yadda ake bujuro da ayyuka na bayi a duk sati. Sai nau'i na uku shine al'ardu sanawi, bujurowa ko rahoto na shekara, comprehensive report da Allah ta'ala yake sa mala'iku su kawo mashi a ƙarshen shekara. Wannan kuwa kamar yadda sahabi mai girma Usamatu ɗan Zaid, Allah ta'ala ya ƙara yarda da shi, yake faɗa, yake cewa na ce, ya ma'aikin Allah, ban taɓa ganin kana azumtar wani wata ba daga cikin watanni kamar yadda kake yawan yin azumin nafila a cikin watan Sha'aban. Ko menene sirrin haka? Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, zalika, wancananka, dalilin da yasa nake yin haka, wato shaharun yaghfulun nasu anhu baina Rajabin wa Ramadana. Shi watan Sha'aban wani wata ne wanda mutane da yawa suna rafkana dangane da shi, wato suna zama cikin rafkanuwa da gafala dangane da watan Sha'aban. Wata ne wanda yake tsakanin Rajab da kuma Ramadan. Turfa'u fihi al'amalu ila rabbil alamina. Kuma a cikin wannan wata na Sha'aban akan kai sakamako ko akan kai rahoton ayyukan bayi na shekara zuwa ga Ubangijin halittu. To ni ina so an yurfa amali, a ɗaukaka ayyukana, a kai rahotona, wa ana sa'imun, alhalin ina mai yin azumi. Shi yasa nake yawan yin azumi a cikin watan Sha'aban, don ya kasance lokacin da za a kai rahoto na shekara na ayyukan bayi, to ya kasance ina cikin yin azumi, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ku yan uwa musulmi masu girma, a bisa wannan sai mu gane cewa kamar yadda muka sani, ko mafi yawa muka sani cewa muna cikin watan Sha'aban, wanda wannan wata na Sha'aban shine wata na takwas a ƙirgen watannin musulunci, sannan kuma wata ne wanda daga shi sai watan Ramadan. To haƙiƙa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yana yawan azumtar wannan wata na Sha'aban. Riwayoyi mabambanta, a wasu riwayoyin ma aka nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yakan azumce shi in banda kwanaki ‘yan kaɗan. A wasu riwayoyin ma aka nuna yakan azumce shi gaba ɗaya. To idan ka tattara wa'innan hadisai, sannan aka bibiyi athar na magabata daga cikin sahabbai da tabi'ai da tabaul atba, malamai suka ce a taƙaice dai wannan yana nuna ɗayan abubuwa biyu ko wani abu makamancin wannan. Ko dai ya kasance wasu lokuta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ma azumin nafila a cikin watan Sha'aban, ya azumci watan gaba ɗaya. Wasu lokuta kuma sai ya wani sashe na watan ya bar wani sashen.
Wasu malamai kuma suka ce a'a, ana nufin dai manzan Allah yakan azumci kaso mafi tsoka na kwanakin watan Sha'aban. Shi yasa har wasu riwayoyi suka nuna kamar ma ya azumci wato watan ne gaba ɗaya. To a nan, ‘yan uwa musulmi, sai mu gane cewa yana da matuƙar muhimmanci, aiki ne na ibada mai falala mai girma, mutum ya yawaita ayyukan alkhairi a cikin wannan wata da muke cikinsa na Sha'aban. Musamman yawaitar yin azumi, yawaita yin azumi a cikin wannan wata. Bakin abin da Allah ta'ala ya hore maka, idan za ka azumci wuni ɗaya ne ka tsallake wuni ɗaya, falillahi alhamd. Idan kuma a'a, za ka azumci wasu kwanaki adadi mai yawa, to nan ma kuma haka aka fi so. Sannan banda azumi, nau'ukan ibadat ana buƙatar mutum ya yawaita su a cikin wannan wata na Sha'aban. Akwai riwayoyi da suke nuna cewa a tsakiyar watan Sha'aban akan yi abu kaza, abu kaza yakan faru da sauran abubuwa daban-daban. Wa'insu riwayoyin malamai sun ce ba su inganta ba, amma daga cikin abin da ya inganta wanda yake nuna falalar wannan wata shine azumtar watan da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake yi. Haka kuma sahabbai da magabata sun kasance suna tsayuwar, wato suna yin tsaye tsaye daka, ma'ana su yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen yawaita ibada da shiri da tanadi domin tunkarar watan Ramadana da yake zuwa. Don haka yana da muhimmanci ga dukkan al'ummar musulmi mu yi ƙoƙarin shiri da tanadi domin tunkarar watan rahama, watan Alƙur'ani, wata na gafara, shine watan Ramadana. Sannan idan muka yawaita ibadat, to sai ya kasance rahoto da za a kai na ƙarshen shekara a cikin wannan wata, to sai ya kasance mun samu wani kaso mai tsoka, wani adadi mai yawa wanda Allah subhanahu wa ta'ala zai gani a cikin rahoton ayyukanmu, wanda kamar yadda dama Ubangiji ta'ala ya san abin da muka aikata, amma ya ba wa mala'iku wannan aiki ne saboda wata hikima tashi. Amma in ba haka ba, Allah maɗaukakin sarki ya san komai. Allah maɗaukakin sarki duk abin da zai faru duniya ya riga ya san da shi, domin Allah ya fara halittar alƙalami, sannan ya ce da alƙalami ya rubuta. Alƙalami ya ce, "Me zan rubuta, ya Ubangiji?" Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Ka rubuta duk abin da zai faru har zuwa ranar tashin alkiyama." Kenan duk abin da za ka aikata, Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya san shi. Wa rabbi alimun kullama kana aw yakunu fil khalqi tafsilan wa in kana mujmala. Wa qad jaa fil athari kullun muyassarun wa kadha innamal a'malu bil khatmi qad jala. Haka dai Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya san da wannan, amma su mala'iku an ba su wannan aiki, sannan kuma wanda ya yi ƙoƙari wajen ayyukan alkhairi yayi ne domin kansa. Allah ta'ala ka ba mu ikon yin ayyuka na alkhairi. Ya Ubangiji ta'ala, wannan ƙasa tamu Najeriya, ka zaɓa mana ko ka ci gaba da zaɓa mana shugabanni wanda a iliminka na gaibi su ne za su zama alkhairi a gare mu, su ne za su iya sauke nauyi, su ne za su iya yin abin da ya dace. Ya Ubangiji ta'ala, duk wanda zaman shi shugaba ba zai zama mana alkhairi ba, ko da muna son shi, Allah kar ka bashi. Ya Ubangiji ta'ala, kai ne mafi sani, ka zaɓa mana wanda shi ne za mu samu alkhairi, za mu samu kusanci da yardarka a ƙarƙashin mulkinsa da jagorancinsa. Ibadallah, inna Allah tabaraka wa ta'ala amarakum bi shay'in bada'a fihi bi nafsi wa thanna bil mala'ikati al musabbihati bi qudusi wa thallatha bi jinnihi wa insi, fa qala azza min qa'ilin subhana inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة بكرهم وفاروقهم وذي النورين وأبي السبطين وعن سائر الصحابة وعنا معهم بكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، وكن معنا ولا تكن علينا. اللهم رد كيد الكائدين ومكر الماكرين وحسد الحاسدين وشر الأشرار يا قوي يا عزيز. اللهم إنا نسألك أن تصلح لنا أمورنا كلها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم قض حوائجنا جميعا فإنه لا يقضي حوائجنا إلا أنت يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن.